Ta yi ba. To shi ma haka yake. Ni muƙabala wadda na sani aka yi da shi ƙwaya ɗaya, ita ma akwai dalili, ƙila mutane ba san dalilin yin ta ba. Shugaban 'yan Boko Haram wadda Allah ya masa rasuwa, Muhammad Yusuf, sun gayyaci Pantami a lokacin a yi muƙabala, amma bai taɓa yarda ba. Sai da ya ji ni na amsa ƙalubalantansu, gayyatansu, muka zo muka yi muƙabala na jijjiga Muhammadu Yusuf, iyakan jijjigawa. To lokacin ya ce to shi ma a zo a yi da shi. Haka fa yi, saboda na riga na fitar da bakin zaren, sai ya ce a zo a yi. Ko ba haka kai ba? Amma da kafin lokacin ba abin da ba yi da shi ba, yarda yan Boko Haram suka ce a yi muƙabala, shi ya ƙi yarda sam. Amma da ya ji an yi da ni wuni guda, na gama jijjiga Muhammadu Yusuf, a shekarar ya ce shi ma a zo a yi da shi. Eh? An kai masa kasa duk ya ci. Saboda kan nan maganar cewa yi muƙabala da shi, wallahi tallahi na san ƙarya yake, ba zai yadda ba. Kawai ya cika baki ne, ya more. To amma tsuntsu mai wayo a wuya akan kama shi. Eh, kai na yawo, sanda na yawo, wata rana za a haɗu. Eh, wata rana za a haɗu. Ka yi ƙarya, ka cika baki, ka ci a zo a yi muƙabala, baka kuma istisna'i ba, baka yi exception ba, baka togar ba, kuma ka zo ka noƙe, ka yi shiru, sai kame-kame. Allah sauwaƙa. Kafin mu je game da bayananmu, kuna da labari jiya an wayi gari da labaran kashe Yahaya Sinwar, shugaban ɓangare na shugaban Hamas na Falasɗinawa, wadda Isra'ila ta sanar ta kashe shi, har ma Netanyahu yana murna, yana alfahari, yana ce an kawo ƙarshen Hamas, an kawo ƙarshen yaƙi. To gaskiyar magana, yana ga ƙila Netanyahu ya shiga magagin hauka, da mu ce ko me. A tarihi ƙungiyoyi na duniya, kashe shugabanta baya kashe ta. Dan kashe, me yasa da kashe Sama'ila Haniya bata zo ƙarshe ba? Dan kashe Sinwar ne za ta zo ƙarshe? Kawai ni abin da nake ɗauka shine, a wannan duniya da muke rayuwa a yanzu, ba al'umma da suka samu jarrabawa irin musulmin Falasɗinawa. Shekara 70 da wani abu ba wasa ba ne ana wannan gwagwarmaya. Wasu an haife su a cikinta, wasu su tsufa a cikinta. Shekara 76 ko da biyar ana wannan gwagwarmaya, amma har yanzu ba alaman cin nasara. Idan ba ku manta ba, bara shekarar da ta gabata na yi huɗu ba kan wannan matsala. Na ce ya kamata Falasɗinawa musulmi su waiwayi tafiyarsu, su waiwayi tafiyarsu, su yi gyara in suna son cin nasara akan kafirai Yahudawa. To amma saƙon baya kai musu, baya kai musu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ɗaya, sau ɗaya, lokaci guda suka saba wa manzon Allah a Uhudu, amma Allah ya ƙi ba su cin nasara, aka ba su kashi, aka kashe mutum sama da 70, sabar har gudu suka yi.
Saboda musiban wannan jarrabawa. To me kace mutanen da suka saba wa manzon Allah bila adadin, suka saba ma Allah bila adadin, Falastinawa, Hamas, kuma Allah ya ba su nasara? Sabai fa sau ɗaya ne tak, rana ɗaya, lokaci guda suka saba wa manzon Allah, Allah yana su cin nasara, ya ɗora kafirai a kansu, aka kashe mutum sama da 70. To in kai comparing ka auna, ya mutanen da kullum saba manzon Allah suke, su saba ma sunnarsa, kai Allah ma su saba masa, da shigansu, da mu'amalarsu, da maganganunsu, da yadda suke tafi da yaƙin, ba sa kirda don tafi da shi akan turba ta manzon Allah. Sai dai su ɗauki tsari ko na Iran ko na makamantansu, shi suke ɗabbakawa. Yanzu ga duk shugabanninsu an kashe, an kashe shugabanninsu. Kamar yadda Hizb ta Nasarallah aka kashe shi, aka kashe mataimakinsa. Kuma duniyar musulmi ta juya musu baya. Duniyar musulmi ta juya musu baya. A lokacin da su kafirai a fili suke goyon bayan 'yan uwansu kafirai, Isra'ila, Yahudawa. Kai, wato idan kafurci ya haɗu da munafurci, abin yakan fi ƙarfin tunanin mutum. Yanzu ka duba munafurcin Amerika. Cikin satin nan ta fito take cewa wai ba za ta daina ba da taimakon makamai ga Isra'ila idan suka hana taimako wucewa ya je wurin Falasɗinawa a Gaza. Wannan munafurci ne da kafurci. Ka ba da makami a kashe ni, kuma ka ɗauko taimakon abinci ka kawo mini? In na mutu wa zai ci abincin? Kuma a fili ba take faɗa. Duk makamin da ake yakan waɗannan bayin Allah, ake rusa gidajensu, Amerika take ba da shi. Kuma ki ce wa ɗauko taimako na abinci da barguna na sanyi a kai musu. Har kina barazana ma wadda kika ba shi makami yake kashe su, wa in bai buɗe ƙofa a kai musu abinci ba, za ki daina ba shi taimakon makami. Wato kafiri shege ne. Ka ba da makami ana kashe mutane, kuma kana maganan wai a kai masa taimako? Kai ne yanzu, kai ne fa man fetur ɗina na ƙasa na tawa ka tsawwala mun shi, na gagara saya, kuma ka zo kana bani wai tallafi. Tallafin wace uwar? Na yi me da shi? Ka banni da kuɗi na in iya saya, ka ƙi, kuma ka ce za ka tallafa mun? Wai munafurci ne. To haka abin da Amerika ta yi kenan. Abin da Amerika ta yi kenan. Duk shekara ta ware billions of dollars a sai makamai na zamani a ƙera a bai ma Isra'ila ta kashe musulmi, kuma ta ɗauko taimakon abinci. Wallahi wannan taɗi ma yana baƙanta rai in kace za ka tattauna wannan matsala. Wallahi da Yahud da Falasɗinawa musulmi za su ji shawara, su koma kawai su gyara alaƙarsu da Allah. Wallahi duk wanda ya samu matsala tsakaninsa da Allah, wallahi ya yi asara duniya da lahira. Sai yasa muke addu'a muke ce, "Allahumma la taj'al musibatana fi dinina." Wallahi Falasɗinawa sun samu musiba ga addininsu, kuma duk wanda ya samu musiba ga addini, wallahi ya shiga musiba duniya da lahira. In dai mahaliccinka Allah ka ce kana da matsala da shi ga addininka, to duk wani ƙofa ta alheri ta toshe maka duniya da lahira.
Ma Falasɗinawa ba su gane haka ba, su gane haka ba. Kuma ma in ba dan ƙungiya ita ma sharri ba ne. Na me sun naɗa shugaban ma sai sun yi nemin ɗinsa, sai ambaci sunansa. Tunda abin ya kai ga haka, ku naɗa shugaban ku a ɓoye mana, yana ba ku umarni a ɓoye. Na me kun fito kun tallata shi, ku ba mu Isra'ila ƙofan kashe shi? Ita ya alƙawari duk wanda aka naɗa shi ta kashe. In ma ya shiga ginin ƙarƙashin ƙasa, tana da 'yan leƙen asiri a cikin Falasɗinawan da za su gaya mata inda yake. Ai 'yan leƙen asiri ne a cikinsu suke. In ba ka mutumin da yake ƙarƙashin ƙasa ko a wani ƙauye ko a wani gari, ya za su san yana nan? Amma akwai munafukai a cikinsu, akwai munafukai, ana ba su kuɗi suna aikin kuɗinsu, ana kashe 'yan uwansu. Abin da ake kenan. Allah ya sauwaƙa. To, kafin in je topic ɗinmu na biyu, bari fara da na farko. Shine bambancinmu mu da muke nasabta kanmu zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi da kuma waɗanda suke nasabta kansu da wasu shehunai ko wasu waliyai ko wasu ɗariƙu. Muna da bambanci, kuma ya kamata kowane musulmi mai aƙida ya fahimci wannan bambanci, ya zama ala basira. Na farko, wajen aƙidanmu da su akwai bambanci. Mu aƙidarmu ba ma haɗa Allah da kowa ko da komai, kuma a cikin komai ba ma haɗa shi da shehunai, ba ma haɗa shi da waliyai, ba ma haɗa shi da shugabanni, ba ma haɗa shi da kutubai, ba ma haɗa Allah da komai. Mu a wurinmu Allah shi kaɗai yake, a zatinsa, a siffofinsa, a sunayensa da ma ayyukansa. Ba abu mai kama da shi. Wannan ita ce aƙidar mu game da Allah. Ba mu haɗa shi da kowa, ba mu haɗa shi da komai. Cewa mu aƙidar mu game da Allah Maɗaukakin Sarki, ba mu haɗa shi da kowa, ba mu haɗa shi da komai a cikin komai, shi kaɗai yake. Sai sa ba ma kai neman taimako wajen wani waliyi ko kabarin wani waliyi ko wajen wani shehi ko kabarin wani shehi, ba ma wannan. Mu a wurin mu mai yin haka ma kafiri ne, ba musulmi ba ne. Mu a wurin mu ba musulmi ba ne, shine gaskiyar aƙidar mu. Duk wanda zai ɗauki neman ya ɗauki damuwarsa, buƙatarsa, ya kai kabarin wani shehi ko waliyi ko kutubi, wallahi mu a wurin mu kafiri ne. Ko ya sani ko bai sani, mu aƙida mu kafiri ne, don ya ɗauki siffan Allah ya kai ma wani, ya saba ma aƙidar mu. Aƙidar mu game da manzon Allah shine a wurin mu shine annabi na ƙarshe, babu wani annabi a bayansa, kuma ya fi kowa daraja a cikin halittun Allah. Mutum ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne, ya isar da saƙo, ya mutu ya koma wurin Allah. Wannan ita ce aƙidar mu gare shi. Ba mu yadda yana yawo yanzu cikin mutane ba, ba mu yadda yana ziyartar waɗansu shehune ko waɗansu sayyidai ba, ba mu yadda kuma ana ganin sa a zawiya ko a wani guri ba. Mu wanda yake faɗa haka ba, mu a wurin ma kafiri ne, don ya ƙaryata Qur'ani. Innaka mayyitun innahum mayyitun.
Mu a wurin ma kafiri ne mai wannan aƙida. Wannan ce aƙidar mu. Amma saɓanin waɗanda muke ce musu 'yan bid'a, tun daga kan Allah suna sama masa abokin tarayya, suna kiran shehunansu, suna kai buƙatansu, suna roƙonsu, suna zuwa kabarurukansu, suna kai damuwoyinsu gare su. Kun ga muna da bambanci ashe. Muna da bambanci, ba ɗaya muke ba. Muna da bambanci da su. Duk wanda bai fahimci wannan ba, to bai fahimce mu ba. Bai fahimci turban da muke tafiya a kai ba. Sai sa in ka haɗa mu da su, ka zalunce mu. Kar ka ga cewa wai mun yi tarayya da su kan wasu abubuwa. Eh, Yahudawa ma akwai inda muka yi tarayya da su. Kirista ma mun yi tarayya da su. Yahudawa sun yadda Annabi Musa annabin Allah ne, mu ma mun yadda. Kirista sun yadda Annabi Isa annabin Allah ne, mu ma mun yadda. Yahudawa sun yadda a tashin kiyama, mu ma mun yadda. Kirista sun yadda a tashin, mu ma mun yadda. Amma kuma bambancen da yake tsakaninmu da su ya fi wadda muka yi tarayya da su. Haka 'yan bidi'a ma akwai inda mun yi tarayya, akwai waɗanda mun sha bamban da su. Akwai inda muka yi tarayya da su, akwai inda mun sha bamban da su. Da haka ba za mu taɓa zama ɗaya ba, kal da kal, mi'a fil mi'a, 100%. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Saboda aƙidanmu daban, tasu daban. An fahimci wannan? Aƙidanmu game da sahabbai shine ba wani mai daraja a cikin wannan al'umma bayan manzon Allah kamar sahabbai. Sun fi shehunai, sun fi kuɗubai, sun fi dukkan wani waliyi da yake ƙaryan ya take ƙadami na kowane waliyi. Mu wannan mutum mu fasiki ne, maƙaryaci ne. Mu a wurin sahabbai sun fi kowa daraja. Daga manzon Allah sai su. Su da irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu, irin su Aliyu, irin su Hamza, irin su Talha, irin su Mu'az, irin su Abu Huraira, irin su Aisha, irin su Hafsa da dai sauransu. Waɗannan sun fi kowa daraja, sun fi kowa ƙima. Kuma duk wanda ya zage su ya zage mu, duk wanda ya ci mutuncinsu ya ci mutuncinmu. Wannan ita ce aƙidarmu, a fili take. Amma wanda yake gani yana da wani waliyi ko wani shehi sa'a ne na sahabbai ko ma ya fi su, mu a wurin wani mutum fasiki fajiri ne muke kallonsa. Fasiki ne fajiri wanda bai da aƙida ko kuma bai fahimci musulunci ba. An fahimci wannan? To sai mu zo wajen ɗa'anmu. Wannan shine dama na ce muna da bambanci wajen aƙida da ɗa'a da ibada. To a taƙaice na kawo shi wajen me? Aƙida. Sai wajen ɗa'a. Mu ɗa'an da muke yi wa Allah da manzonsa ba ma yi wa wani irinsa a duk duniya. Ba ma yi wa iyayenmu irinta, ba ma yi wa sarakunanmu irinta, ba ma yi wa shugabanninmu irinta, ba ma yi wa malamanmu irinta. Ɗa'an da muke yi wa Allah da manzonsa ta sha bamban da irin ɗa'an da muke ma kowa. Kaga muna da bambanci da 'yan bid'a. So irin ɗa'an da suke ma Allah, suke wa manzon Allah, ita suke yi wa shehunansu. La'alla ma ta shehunansu ta fi haka. La'alla ma ta fi haka. La'alla ta fi haka. Saboda haka ne cewa mu ɗa'an da muke wa Allah da manzonsa ta sha bamban da kowa, sai sa duk wani wanda ya ba da umarni, kowa ya shi ka'inan man kana, inda ya saba mana Allah da manzonsa, mukan yar masa, muka masa jifa da abunsa, mu ɗauki nawa? Allah da manzonsa. Wannan ita ce ɗa'ar mu. Ba ma yi wa shugaban ƙasa ɗa'an da muke wa manzon Allah, ba ma yi wa malamanmu ɗa'an da muke wa manzon Allah, ba ma yi wa sarakunanmu, ba ma yi wa iyayenmu ɗa'an da muke wa manzon Allah. In aka zo wajen fagen manzon Allah da Allah, Mu idonmu yakan rufe. Idonmu yakan me? Rufe. Ɗa'ar mu ta zama ɗa'atun ne amya. Amma in muka zo, in dai bayan Allah da manzonsa, duk wanda muke masa ɗa'a idon mu a buɗe yake. Mukan kuma auna umarninsa. Muna da sikeli, muna da ma'auni, shine alkitabu was sunna. Duk wanda ya ba da umarni, sai mu ga shin umarnin sannan ya ci karo da na Allah, ya ci karo da na manzon Allah, ko bai ci karo ba. In bai ci ba, ala sam'i wal ayn, ra'su wal ayn. In bai ci karo ba, za mu ɗauka. In ya ci karo kuma, za mu bar masa. Wannan fa ko da sahabi ne, wanda muka ce sun fi kowa daraja bayan manzon Allah, in sahabi ya ba da wani umarni ya ci karo da na manzon Allah, to wannan sahabi za mu bar masa kayansa. In ya ci karo da na Allah, wannan sahabi za mu bar masa, kowaye ko a cikinsu, biduni istisna, ba togarwa. An gane wannan? Haka muna da bambanci wajen ɗa'a mu da 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a su suna ganin kullu man habba wa dabba yuta, yuta. Su a wurinsu duk wanda ya ɗan yi rarrafe shi ma abin bi ne, shi ma abin bi ne. Sai yasa suke cewa ka zauna a gaban waliyinka, ka zauna a gaban shehinka, kaman gawa a gaban mai wanka. Ka san dai gawa dai idan mai wanke ta yana wanke ta sai yadda aka juya ta, ba ta da kataɓus tun da babu rai. To ana son kai ma a gaban shehinka kai ma ka zama haka, ba musu ko ya yi ƙarya. Ka in ka gan shi tare da matanka ma ka ɗauka shaiɗan ne ba shehinka ba ne, don ka masa kyakkyawan zato. Ko gane ba ne? Kar ka ɗauka shehinka ne, ka ɗauka shaiɗan ne ya shigan shehinka don ya haɗa ka faɗa da shehinka. Haka fa yake fa, ba fa ƙarya muke musu ba. Yawwa, tamam, alhamdulillah, mu da muke ƙoƙarin bin sunnar manzo Allah ba haka muke ba ne. Duk wani malami daga cikin malamanmu ba wanda muke zama a gabansa kaman gawa a gaban mai wanka. Muna da katabus. Na farkon ya kawo abin da ba mu gane ba, za mu masa tambaya, kuma za mu ce don me? Abin da zai fidda shi hujja, bayani. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Malam kawo hujja, malam kawo dalili. Amma ce wai wannan malamin mu ne in ya faɗa takurin kus, babu wannan. A babu wannan. Akwai sauran bayani. Kun gane wannan ita ce ba abin da ɗin da'a mu da kowaye. Sai yasa kullum nake ce muku Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah da sauran malamai irin su Imam Ahmad, irin su Imam Malik da sauransu, ba ma musu makauniyar biyayya. Ba ma musu makauniyar biyayya. Muna da mizani. In suka faɗi magana suka yi kuskure a matsayinsu na masu kuskure, kamar yadda mu ma muke kuskure, ba ma ɗauka. Ba ma ɗauka. Don ba aiko mana su ba. Ko aiko su? Ba aiko mu ba, ba aiko su ba. Shikenan. Ba aiko mu ba, ba aiko su ba. Wannan shine. Haka kada wani ya daidaita mu da da'ar da suke yi wa shehunan su ce mu ma haka ne. Har kana buga misali da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah iyaka matsayinsa a gurinmu malami ne na sunna. Yana daidai, yana kuskure. Inda ya daidai muna tare, inda ya kuskure mun bar masa, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wannan shine mu matsayin, baya wani ba mu da wani abu. In ka kai mu wani matsayi kuma kai kaje can zaluncinka, mu ba mu yarda da shi. An gane wannan? To sai mu je wajen ibadar mu. Muna da bambanci da 'yan bid'a wajen ibada. Mu ibadar mu da muke bauta mu Allah da ita, ita ce wadda Allah shar'anta. Ba ma bauta mu Allah da ra'ayi, ba ma bauta Allah da ganin dama. A'a. Ba ma bauta mu Allah da ra'ayinmu, Ba ma bauta Allah da ganin daman mu, sai abin da ya shar'anta da shi da manzonsa. Wallahu huwal musharri'u. Sai sa duk wata ibada da muke yi ko wani yake yi, mukan ce a ina aka ce a yi, ina aka shar'anta, ina aka yi umarni, ba ina aka hana ba. Ai dama hananniya ce, dama kowace ibada hananniya ce, an hana ta in dai ba an ce kai ba, hananniya ce. In ba hananniya ba ce, to kenan za mu bauta ma Allah da abin da muka ga dama, za mu bauta Allah da ra'ayi kenan, kuma an hana haka. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce suna da abokan tarayya ne wanda suke shar'anta musu shari'o'i na addini na ibada, suka zama abokan tarayyan Allah. Allah yana shar'anta su ma suna shar'antawa. Allah yana ce ayi su ma suna ce ayi, suna da shi. Wallahi Allah ba mu da shi, mu kan ba mu da shi. Kai ne mai shar'anta, antal musharri'u, kai kadai ne kake shar'anta, da kai sai manzonka. Ba ma bauta ma Allah da ra'ayi, ba ma bauta ma Allah da kaga dama, ba ma bauta ma Allah da canki-canki, ba ma bauta ma Allah da gesin. Sai abin da ya tabbata shar'an an ce mu yi, to sai mu yi. Amma 'yan bid'a su a wurinsu ƙofan ibada a buɗe take. Yadda Allah ke shar'antawa, shehi ma da iya shar'antawa, wali ma da iya shar'antawa, kai malami ma, common malami ma zai iya shar'antawa. Ya zo da sabuwar ibada kuma ya umarci magoya bayansa su yi kuma su yi. Mu ba mu haka. Mu muna tare da Abdurrahman Al-Akhdar. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar laifi. Bai halatta mutum aikata wani abu na ibada sai ya san hukuncin Allah a ciki. Waye ce yayi? Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Asalin ibada ka ja kai tawaye, ba za ka yi komai ba sai an ce ka yi. Haka ibada take. In dai ibada ne to ka zama ɗan tawaye, ba mai sa ka yi sai Allah da manzonsa. Sai sa ka ga abubuwa na hayaniya, na rudu, na bidi'o'i wadda aka ƙirƙiro su, wadda ba su da asali, mu ba ma yin su. Irin su maulidi ba ma yi, takutaha ba ma yi, zagayen gari ba ma yi, kewaye kyalle ba ma yi, jawharatul kamali ba ma yi, salatul fatihi ba ma yi. Saboda duk waɗannan ba shari'a ba ne, ƙarya ne. Duk ba shari'a cikinsu, don ba ɗaya da manzo Allah ya zo da shi, ba ɗaya da Allah ya ce ai ko manzo Allah ya ce ai, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba manzo Allah ya rasu aka ƙirƙiro su. Yawwa, yasa ba ma ko ɗaya cikinsu. Yawwa, babu su a Buhari, babu a Muslim, duk littafin addini babu su. Yanzu yau salatul fati aka ce kawo ta a littafin addini, an baka aiki. Ko lahallari ko qawaidi ko shibai ko ziya ko risala ko Buhari ko an baka aiki. Yawa, an baka aiki, ba ka iya kawo ba. Haka jawharatul kamali ba za ka iya kawo ba. Ko hukuncin kewaye kyalle a masallaci ba za ka iya kawo ba. Ko buga ƙirji ba za ka iya kawo ba. Ko kewaye gari ba za ka iya kawo ba. Ko maulidi ba za ka iya kawo ba. To ina ruwanmu da wannan surkullan? Wannan surkullan ba ruwanmu. Kuma a kansa ne suke zagin mu, ko ba kai ba ne? Saboda mun yi jiba da surkullansu. Saboda mu muna da bambanci da sojan ibada. Mu ibada mu ba ma yi sai an shar'anta. Ba ruwanmu da muhdasatul umur, ba ruwanmu da su. Allah ya ce, annabi ya ce, shine ibadanmu, shine addininmu. Kuma kai haka muke so mu mutu mu sadu da Allah akan wannan. Ba gudu, ba ja da baya, ba rarrawa, ba girgiza, ba zigza, ba shakin. Insha Allah, insha Allah haka muke so mu mutu sadu da Allah. Yawwa, akan wannan. Yawwa, wanda yake ganin zaginsa ko izgilinsa ko cin mutuncinsa zai sa mu raunana ko mu kauce, wallahi yayi kuskure babba, yayi kuskure, wallahi yayi kuskure. Yawwa, gara ka hutar da kanka. Wannan aqidan ta riga ta shiga jikinmu, ta zama tsokanmu, ta zama jininmu, ta zama rayuwarmu. Ba ja da baya insha Allah. An fahimci wannan?
Saboda hakan nan tsakaninmu da waɗannan 'yan bid'a akwai bambanci wajen aƙida, wajen ɗa'a, wajen ibada. Duk mun sha bamban da su. Yawwa. Hanya ce ba ɗaya ba. Hanya ce ba ɗaya ba. Mashaya ce ba ɗaya ba. Akwai mashayarsu, akwai mashayanmu. Mu mashayanmu Ƙur'ani, hadisi. Mashayansu su kuma littafan shehunansu. Ko ba haka ba ne? Ƙarya ne? Haka ne. Kowa yana da mashayarsa. Kowa yana da maurid ɗinsa. Wannan shine a taƙaice. In an fahimta zan je gaba. In je gaba? Sai topic ɗinmu ko maudu'inmu na biyu shine cewa ya kamata duniya yanzu ta yarda cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Saboda me? Saboda duk abin da ya faɗa sama da shekara 1000 da wani abu ya tabbata. Ya tabbata. To ko in ba ana yi wa mutum wahayi ba daga wurin Allah, ba da aika faɗa abubuwa guda 100 duk su tabbata. A'a. Mai hasashe zai yi hasashe abubuwa, wasu za su iya tabbata, wasu ba za su iya tabbata ba, inda ya hasashe ne. Amma wanda ake masa wahayi shine duk abin da ya faɗa sai ya tabbata. Sai sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance a zamaninsa, in ya faɗi wata magana sukan yi yaƙini kawai, sai dai a jira lokaci kawai. Wanda kaga bai yarda da wannan ba zamanin su, dama wannan munafiki ne. Munafiki kuma dama ba musulmi ba ne, kafiri ne. Amma asalin muminai, sahabbai, inda manzo Allah ya faɗi abu, to sun san ana jiran lokaci ne kawai zai tabbata. Yawwa. Abubuwan da manzo Allah ya faɗa a zamaninsa waɗanda ba su auku ba, wanda yanzu ga sunan ɗaya bayan ɗaya sun auku, shine ke son irgo waɗansu daga cikinsu. Suna nan da yawa. Daga ciki wadda ya tabbata babu ja, da musulmi da ba musulmi sun tabbata, shi ne taqarubul aswaq. Taqarubul aswaq. Cewan kasuwannin duniya da su zama kaman wuri guda. Kasuwan duniya gaba ɗaya za ta zama kaman ɗaya a wuri guda. Abin da ake a Lagos yanzu a nan kana ka sani. Abin da ake sayarwa a America yanzu ka san kuɗinsa a nan. Abin da ake sayarwa a Saudi Arabia ka sani a yanzu. Abin da ake sayarwa a Japan. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Wannan ne ma yanzu ya zama musiba. Ya zama musiba. Ya ɗan kasuwa gari ya waye kawai ɗauki waya buga Lagos wa wani kamfani. Sai su ce masa, za mu yi sati guda ba za mu yi production ba. In kana da kaya ka ɓoye zai ƙaru. Shikenan. Musiba ta zo kuma. In yana da nasa sai ɓoye ko ya ƙara masa kuɗi. Ko ku saya ko ku bari. Taqarubul aswaq. Kaga manzo Allah ya faɗi wannan lokacin sahabbai kila ba san yadda abin da ya kasance ba. Amma gashi mu mun ji mun gani, ko ba mu gani ba? Ya tabbata ana masa wahayi, gaya masa aka yi, shi ma ya faɗa. Ko ba haka ba ne? Wa ya gaya masa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wahayi ake masa. Abin da ke daɗa tabbatar da cewa manzon Allah manzon Allah ne shine musharakatul mar'a fi tijara. Mata za su zama 'yan kasuwa su ma. Haka manzon Allah ya faɗa. Manzon ce tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai mata sun zama 'yan kasuwa, sai kai mata ma ta zama ita ce sakataren mijinta wajen kasuwanci. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ka je yanzu kasuwoyin ƙauyuka, ka je irin C&C ɗin suwa suka cika. Haka manzo Allah ya faɗi wannan magana sama shekara 1400 ana masa wahayi. Yanzu mata suka cika kasuwa. Ko ba su ba ne? Miji ya tafi kasuwa, matarsa ta tafi kasuwa. Manzo Allah ya gaske ana masa wahayi, an gaya masa kuma ya faɗa, gashi mu ya tabbata a zamaninmu, a ganin muna kallo. Muna kallo. Dubi, ya cikin alamun tashin kiyama da manzo Allah ya faɗa tabarruj. Ce mata su riƙa tafiya tsirara, Ga sutura ma tsirara suke tafiya. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Har ma ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mamilat. Mace tana tafiya ga kaya ma shape ɗinta duk a fili yake. A zamaninsa babu wannan. Har ma ce bai gansu ba, ba su zo ba, amma za su zo. Ya ce ƙanshin aljanna tsakaninka da ita ana jin kamar tafiyan shekara 500. Ya ce su wannan matan ko ƙanshinta ba za su ji ba. A kan Allah ya gaskiya, ana masa wahayi, tabarruj. Tabarruj. Kayan fitina, tsirara, sun cika kasuwanni, sun cika makarantu. Ka je ABU ka gani, ka je ATBU ka gani, duk university ɗin ka je. Wani kayan ka gani ba za ka iya kallon ta ma sau biyu. Kuma 'yar musulma ce, ba ana magana Ngozi ko Monica ba. A ana magana ko Amina ko Hafsa ko Khadija, su ne. Manzo Allah ya gaskiya. Manzo Allah ya gaskiya. Ana masa wahayi kuma ya faɗa kuma ya tabbata. Dubi adamul haya inda nisa, ce za a ɗebe kunya idan mata. Mata ba su jin kunya. Kai kana kauce mata ma tana binka. Ko ba ka ba ne? Ta kura maka idan. Tana dosanka da kirjinta, kai kana kaucewa, an kai wata ta banke ka. Cire kunya. Alhali kunya ya fi dacewa da dama da mace. Alhaya wal hishma. Amma yanzu ina? Yawa yawan mata ba su da kunya. Mata a zamanin manzo Allah da sahabbai da daddare suke fita, nan ma sun ga maza su kauce, su ɗauki wata hanya. Amma yanzu fa, da rana kata, in cire kunya idan mata. Ga manzo Allah zamanin sa babu wannan, gashi ya tabbata yanzu a zamanin mata ba sa jin kunya, musamman ma mace ka samu ma'aikaciya. A to ai kuma an je santa. Rana mace tana aikin gwamnati wurin da maza suke, muryanta ma yakan canja, ya zama kamar wani namiji. Dubi, manzo Allah ce mata za su yi yawa. Kasaratan nisa sun yi yawa ko ba su yi ba? Alamun tashin kiyama ne. Kuma abin da yake sabbaba yawan mata ai gashi nan, yaƙe-yaƙe. Suwa suke yaƙi? To an kashe mazan, matansu ba. Fitintunu, hatsari. Maza suna ta tafiya. Yaƙin da aka yi Iraki, akwai gaurayen mata sama da miliyan 1 matasa, an kashe mazajensu. Ka je Syria haka, ka je Lebanon haka, ka je Palestine haka, duk gasu nan ƙasashen musulmi. Ka je Chechnya haka ne, mata ne ga su nan, wata ta haihu ɗaya, wata ba ta haihu ba, an kashe mijin. Haka manzo Allah ya faɗi magana, abin yakan tabbata. Allah ya dace mata 50 za su iya bin namiji ɗaya lokacin ya zo. 50 su bi namiji ɗaya. Kaga maganar manzo Allah ta tabbata, ana masa wahayi. Dubi, manzo Allah ce za a yi yawan alqatal wal qital, yawan yaƙe-yaƙe da yawan kashe-kashe. Wannan kai kowa yana gani. Yawan kashe mutum, manzo Allah ce hada ta kai za a kashe mutum ma shi bai san laifin da yi ba. Wanda ya kashe ka ma bai san me kai masa ba. Dan bindiga daɗi. Kawai shi ke. Kashe-kashe. Kisa rai dai zama ba bakin komai ba. Buɗe kafafen labarai gari ya waye ka ji. Yawan mutuwa, mautul fuji'a. Ka rabu da mutum yanzu washe gari ya mutu. Mautul fuji'a, ya mutu. Karan jiya nan nake ji a Jigawa, tanka ta faɗi, wai sun je ɗiban garaɓasa ko ganima ne, mutum kusan 200 ko 150 sun cinye, wuta ta cinye su. To nan abin tambaya ma tukunni shine, shin mai ɗin nan da tankan nan ta faɗi, da masu ka je ɗiba, nawa suke ɗiba ne? Na mutane? Sata kenan? To shi ɗan Najeriya haka yake, kayan wani kamar da shi naka? Kayan wani kamar da shi naka? Kaga dai ba baka aka yi ba. Wa in ɗebewa ne, wa ya kamata ya ɗebe? Me shi. To kai ka je kana ɗiba, ka ce ganima, ganiman wa? Wannan ɗabi'an da 'yan Najeriya suke yi, A yana nuna maka zukatan 'yan Najeriya, ana training ɗin mutane, ana bringing ɗinsu up da ɓarna, criminality. Shikenan mota kawai yanzu idan motar dakon kaya ta zo ta faɗi ta yi ɓarin kaya, misali irin kayan provision ɗin, ke ne ku je kuɗi ba? Ya zama naku? Sai an sa mai gadin baka ɗebewa za yi? Kenan mu irin tunaninmu kenan. Baka tausayawa mai shi ba, ka zo kana ɗiba kuma kana gani. Kuma ma an ba jahilci ba, abu ne very inflammable, mai kamawa da wuta, ka je kana ɗiba? Ka je kana ɗiba? Da jarka, da kwano, da ƙoƙo kana ɗiban mai? Kai, ni abin yakan ban mamaki wallahi, shi ɗan Najeriya, a'udhu billahi. Ka je kana ɗiba mai? Lalle za a daɗe ana asarar rayuka a Najeriya, a za a daɗe. Yanzu wasu ƙasashen ne, ai da tankan mai ta faɗi, kowa zai bazama ne bar anguwan. Kai, hatta gwamnati ma takan yi abin, takan ɗan evacuating ɗin gurin. A ɗebe mutane, a ɗebe mutane a gaggawa, saboda anything can happen. Komai zai iya faruwa. Amma kai da kanka, wai aka hira da wani uban yaro, ɗazu nake ji ko a BBC ko ina, wai yana kiran ɗan, "Ka zo, ka zo, ka zo," sai ya ce a'a, sai ya tafi. Shi ma na cin wanda wutan ta ci shi. Ɗana wai ce masa ya zo, ya ƙi tafi. Kaga yana nuna maka shi ma baban, a kai, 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 ya ba. Ni ɗana in ce ka zo ka ƙi ka tafi, kuma ka dawo ka shiga gidana, waye ubanka? Eh, dan ba ni ne ubanka ba, ba za ka dawo. Ɗana zo, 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 ya ƙi, ya je wutar ta cinye shi. Kuma uban yana baƙin ciki ma yana damuwa. Yaron da ba zai maka ɗa'a ba, zai je sata, don sata ne. Wallahi tallahi sata ne. Sata zai je. Duk wanda motar da ta faɗi, ya je ya ɗauki abu ya je zai ɗiba, wallahi ɓarawo ne. In ka je a shagon kama da ya shiga ya ɗauka. Sai ya shiga ɗauka. Sai ya shiga ɗauka. Allah mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. Su san halal da haram, san me nasu, me ba nasu ba. Mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu nuna 'ya'yanmu haramun. In Allah ya jarrabe ka ba yadda za ka yi, amma dai ka nuna masa ka fita. Ka nuna masa ɗaukan taɓa dukiyan wani haramun ne, ya je ya taɓa, to ka sauke nauyinka. Allah bai tuhume ka ba. Amma wajibin yanzu ne 'ya'yanmu mu nuna musu ba haramun. Sai za ku ga dukiyan gwamnati sata ta yi yawa, da shugabanni talakawa yawanci duk ɓarayi ne. Ɗazun can nake karanta wata jarida, wai gwamnan Anambra, ba gwamnatin Supreme Court ta Najeriya, kotun koli ta yanke hukuncin cewa local government a ba su kuɗin cin gashin kansu ba? To ya sa majalisar dokoki ta jiha ta yi doka, wai an yi single account da local government a haɗa kuɗin a kashe. To dama me suke gwamnonin? Ko ba single account suke, ko ba shi ba ne su sace kuɗin, ko ba shi ba ne? Kaga da wayo ƙiri-ƙiri ya zo ya karya wannan dokar da Supreme Court ta yi, kuma ba sa ba sai ya sha. Sai ya sha. Saboda gwamnoni su suke sace kuɗin local government, su ne. Su suke sacewa. Ciyaman, kai da kanka za ka karɓi kuɗin, ka dawo da shi, a ɗan baka miliyan 6, miliyan 5. Shi kenan, sai wani wata kuma. In ka je local government shekara 20 zuwa yanzu haka take ba canji. Ba za ga abun miliyan 100 a ƙasa ba, duk gwamnoni sun sace kuɗin da sunan account na haɗaka. A samu 'yan majalisar dokoki su kuma azzalumai a ba su cin hanci sai su yi dokan. Shi kenan. Talauci ya ƙare a local government, talauci ya ƙare a ƙananan hukumomi, rashin aiki ya ƙare a ƙananan hukumomi. Suna nan ba ci gaba, gwamnoni sun sace kuɗin. To yanzu kura ta kai bango, an je an ce a bar musu su zama independent ne, amma gwamnoni suna ta ƙoƙarin shigo da irin wannan account na bai ɗaya. Wai a dole ne sai sun talauta ƙananan hukumomi. Allah sauwaka. A to ƙasanmu nan wani irin tunani ne muke tashi da shi? Ba mu damu da haramun ba. Ba mu damu da haramun ba. Sai za ga ƙasanmu da arziki, Amma mun fi kowace ƙasa talauci. Ɗazu ake faɗa wani ɓangare Majalisar Ɗinkin Duniya mai lura da kuɗi da tattalin arziki, aka ce Najeriya tana da cikin ƙasa mafiya talauci yanzu a duniya. Yadda mutanenta suke rayuwa, talauci da yunwa. Amma ƙasar mu ai ƙasa ce mai arziki. Ƙasa ce mai arziki, Allah ya mana arziki da ƙasar noma, komai muna da shi. Amma abin da muka rasa, amana ta shugabanni da talakawa. Kowa ya zama ɓarawo sai 'yan kaɗan. Allah ka fishe mu cikin ɓarayin. Yake halal, yake haram. Yake halal, yake haram. Kowa ya shiga halin ƙaƙa kai. Ɗazu nake ji wai sanatoci sun yi ƙuduri, sun aika fadar shugaban ƙasa cewa maganar man fetur ɗin da ake ta ƙara masa kuɗi, ya kamata a waiwayi abin fa, ya sa 'yan ƙasa cikin halin ƙaƙa na kai. Ta ni na gani kun makara, wannan ƙudurin ya makara. Sau nawa ka ƙara? Sau nawa? Duk ba ku yi ƙuduri ba sai yanzu? Sai yanzu ne kuke ƙuduri? Sai yanzu ne kuka sani? Wallahi kun makara. Too late. Yanzu ne ku yi ƙuduri? Masu mutuwa sun mutu, masu talaucewa sun talauce. Wasu sun zama mazinata mata don neman abin da za su ci sanadiyan ƙarin man fetur ɗin nan. Wasu sun zama karuwai, 'yan kasuwa jarinsu ya yanke, ya karye, mai zuwa siyo kaya baya iya zuwa. Wasu ba sa iya cin abinci sau uku a gidansu. Duk gonanka ba kai saman 6,000 ko 10 ya kai ka ya dawo da kai ba. An baka albashin 70,000 a inda ma suke barawa kenan. Motanka rana ɗaya ta sha man 70,000. Ana sakarci ne. Mota ta ina shan man 20,000 ya cika mu. Radda zan je Jigawa 80,000 na saka. In ma'aikaci ne ma 80,000 ya saka. Kuma ya albashin ka 70,000. Rana ɗaya a mai ka kashe albashin naka gaba ɗaya. Rana ɗaya a mai ka kashe albashin ka gaba ɗaya. Banda na baƙin mai ma ko? Da faci, da Omo, da Maggi, da taya, da shuga, da magani. Ga su nan daga da, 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 da. Ɗazu nake ganin wani ya turo mini wani bidiyo, ina jin a kudu ne suka yi wannan zanga-zanga ne, suna cewa military, "Take over, take over, take over, why you afraid?" A Ibadan ne ko? Ka duba dai da farar hula suke ƙin mulkin soja saboda kama karyan da ke ciki, amma yanzu ɗan Najeriya ya gwammace gwamma mulkin soja da farar hula. Kaga mulkin soja su decree suke yi. In suka yi decree ɗin nan ko ba sa lura da ya dace da kubir, amma duk da haka ɗan Najeriya ya gwammace da mulkin soja yanzu. Saboda ta kai mu bai iya cin abinci. Wai ɗan Najeriya ne yanzu ke inviting ɗin soja. Ɗan Najeriya. How? Wanda kawai da wayi gari da decree ne fa kawai. Hausawa suka ce wai kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Allah sawwaka. Yawan kashe-kashe, yawan yaƙe-yaƙe alamu ne na kusancin tashin ƙiyama. Kisa, mota ta kashe, electric shock kashe, 'yan bandit su kashe, kidnappers su kashe, armed robbers su kashe, sojoji su kashe, 'yan sanda su harbe, cututtuka su kashe, 'yan sara suka su kashe, gobara ta kashe, mota ta kashe, jirgin sama kashe, jirgin ruwa ya kashe. Sai sa wani bawan Allah yake cewa, kullama ta'allaqa nasu, kullama ta'ammaqa nasu fil iktira ta'ammaqu fi asbabil mauti. Duk lokacin da mutane suka yi zurfi wajen ƙirƙire-ƙirƙire, to suna ƙirƙiro mutuwansu ne. Ko ba haka ba ne? To lokacin da babu mota, akwai accident ɗin mota? Lokacin da ba jirgin sama, akwai air crash? Lokacin da babu wutar lantarki, ka taɓa jin wutar lantarki ta ja wani? Duk lokacin da ɗan adam ya ci gaba wajen ƙirƙire-ƙirƙire, yana kai kansa wajen mutuwa ne. Haka ƙa'idar take.
Kai da kanka zaka kirkiro abin da zai kashe ka, kai da kanka. Allah sawwaka. Jawrul hukami. Zala ya ce za a yi shugabanni azzalumai. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ananiya, athara. Rabo ne yayi aka ce bai adalci ba, ce to za ku ga rashin adalci yana zuwa, bai zo ba. Ce za ku gani. Za ku ga fifita kai. Shugabanni su mai da dukiyar gwamnati ta zama tasu. Shine athara. Gashi ta zama tasu. Suna jujjuya cikin ni'ima. Su hau motar da suke so, su je ƙasar da suka ga dama, su ci abin da suka ga dama, su sha abin da suka ga dama, su gina gidan da suka ga dama. Kai kana nan abin da aka ci ma ka rasa. Kuma duk wannan abin da yake da dukiyar gwamnati ne, ba nasa ba ne, ba na uwansa ba, ba na ubansa ba. Haka ya gani. Kuma ba yadda za ka yi. A to wanda ka yi, me za ka yi to? Doka ne ta bashi dama. Doka ne ta bashi dama. Doka ne ta bashi. Haka manzo Allah ya gaskiya, ya ce da ku gani yana zuwa. Ku duba Sahih Muslim. A cikin Sahih hadisi za ku gani. Gashi mun gani. Jawrul hukam wa zulmihim. Sai shugabanni azzalumai marasa adalci su mamaye ku, su mamaye dukiyar ku, ba kuma inda za ku kai ƙara. Sai dai ku kai wurin Allah. Amma a duniya ba inda kai ka ƙara. In ka kai ma yana da immunity. Yana da immunity, yana da kariya. Ba a ƙaran gwamna, ba a ƙaran shugaban ƙasa, ba a ƙaran vice president, ba a ƙaran deputy gwamna. Wannan haramun ne constitutionally. Haramun ne. Ba a ƙaran su. They are above the law. Sun fi ƙarfin doka su. Ba a ƙaran su. Amma ga Ali ibn Abi Talib, matsayinsa na khalifa, ya tsaya da Bayahudi a gaban alƙali Shuraim, Shurahbil. Aka musu shari'a. A shari'a musulunci, nobody above the law. A shari'a musulunci ba da fi ƙarfin doka. Har shugaba, inda alƙali zai iya kiransa. Kuma a judgment ɗinsa, a trial. Trial ɗinsa. Amma mu nan ina, inda ka samu gwamna ko deputy gwamna ko president ko ba za ta wannan, you are above the law. Ka fi ƙarfin doka. Ba za kai ka kotu ba. Sai dai radda ka sauka. Sai radda ka sauka, to kuma wannan shine. Har haka manzo Allah ya mana jawrul hukam. Sai zuhurin zina. Sai zina za ta yi yawa. Ta yi yawa ko ba ta yi ba? Alamun tashin yawan zina. Zina ta zama ado. Har matan aure. Hotel hotel suna zuwa ana zina da su. Allah sauwaka, Allah ka tsare mu. Allah tsare mu. Zuhurul ma'azif, yawan kaɗe-kaɗe. Alamun tashin, manzo Allah ya ce za a yi yawan kaɗe-kaɗe, komai zai zama abin kiɗa. Ya tabbata ko bai kiɗa. Yawan kaɗe-kaɗe alamun tashin kiyama ne. Kaɗe-kaɗe, mota ta yi kiɗa, mashin music, waya music, radio, television, agogo, ko me ma yanzu kiɗa yake. Ko me. Takalmin yara ma suna takawa yana kiɗa. Manzo Allah ya gaskiya. Kaɗe-kaɗe za su cika duniya. Ta yanzu kaɗe-kaɗen ma, akwai kaɗe-kaɗe ma da ake na addini. Sufaye yanzu ba su addini sai da kiɗa. Sufaye da 'yan shi'a. Sai da kiɗa. Kai, 'yan shi'a kan ma gawa ma ba ɗaukanta sai da kiɗa yanzu, yawancin sai da kiɗa. Da kiɗa ake raka shi. Da kiɗa. Da kiɗa. Ana fareti, ana kiɗa. So, a duk wani alamun tashin kiyama ne. Qat'ur rahim, yanke zumunta. Aga zumunta yanzu babu ita. Ba ba haka ba ne? Zumunta ta yi karanci, ta yi manzo Allah ya yi ta wasiya, ya yi wata wasiya ta zumunta. Ta wasiya, sadar da zumunta, sadar da zumunta. Akwai wanda zai bar garinsu Akwai wanda zai bar ƙauyensu, ubansa ya mutu, uwarsa ta mutu, bai zago ba ma. Allah na samu. Yana kuma raye, tafiyar rana ɗaya in ya so dai zo ya gana da su, ya yi zumunta, amma ina, ina la sawaka. Shurbul khamr wal mukhaddarat yana cin alamun tashin kiyama, yawan shaye-shaye, kayan maye, giya, wiwi, ƙwaya, heroin, cocaine, ga sunan alamun tashin kiyama. Shaye-shaye, kayan maye. Waye bai ga wannan ba yanzu? Waye bai gani? Allah duk manzo Allah ya faɗa. Kaga zamanin sa duk waɗannan abubuwa ba su bayyana haka ba. Allah ya akalin riba, cin riba. Yanzu ga wajen gwamnatocin mu ma da muke cewa suna shari'a musulunci, yanzu ga wurin su ma su ma riba ma halal ne ma. Ba sa ma tunanin haram, a halal ne riba a wurin su. In za su karɓo bashi sai sun ba da riba, in su ma za su bayar sun ba da riba. Kaga halal ne a wurin su. Kaga riba halal ne, riba halal ne. Ga kuma laifin riba duk musulmi ya sani, bayan mun tsaya mana ta kawo ga sunan kullum ana karanta mutane laifin cin riba. Laifin cin riba shine laifin da Allah ya ce yana da fada da masu yin sa Qur'ani. Masu cin riba Allah ya ce yana da akwai fada tsakaninsu da su. Amma kaga duk gwamnatocinmu ga sunan suna ta'amali da riba ko a jikinsu. In za su baka bashi sai sun ƙara, in za su karɓo kai akwai gwamnatocin ma da albashin jihar su ma za su je su karɓi bashi ne da riba su zo su biya. Ko babu? Akwai. Riban kuma da za a ɗauka a cire ɗin a kuɗin al'umma za a ɗauka kai wannan bankin, kuɗin al'umma ne da shi za a biya wannan riban. An turo kuɗin an yi wani guri da su, sai a je a karɓo bashi da riba da kuɗin ruwa, kuma a zo a biya wannan kuɗin ruwan da kuɗin talakawa. Duk wata akwai gwamnatocin da suke haka, duk wata. To kaga wannan sai an je gurin Allah kuma. Allah shi Allah dai hukunci. Allah dai hukunci. A je ƙasashen waje ma a ciwo muku bashi wadda jikokin kuma ba za su iya biya wannan bashin ba, kuma da kuɗin ruwa. Kai za ku ɗauki shekaru ma da yawa ma kawai kuɗin ruwan kuke biya kafin a zo uwar kuɗin. Kai an zo an ciwo maka bashi da kai da 'ya'yanka da jikokinka ba tare da an shawarce ka ba. A kuɗinka kuma za a ɗauka ana biya. Kuɗinka za a ɗauka ana biya. Eh, abin da ke faruwa kenan a gwamnatoci shine ke faruwa. Wannan zalunci har yaushe. Kuma an ciwo bashin, me za ka gani a ƙasa? Me za ka gani a ƙasa? Ka gani a ƙasa? Yawwa. An ciwo bashin, aikin da ya kamata da yi da su ba shi da yi da shi ba. Za su yi aiki ne da su za su yi benefitin, za su amfana. Ko ba shi ba ne? Ana abu kowa ya riga sani. Wani lokacin amma ka tattauna shi ma kamar it's a waste of time, kamar ɓata lokaci ne. Abu ne ya zama ruwan dare gama duniya. Haka nan riba za ta yi yawa tsakanin al'umma. Zuhur tawa'if wal Ahzab. Cikin alamun tashin kiyama yawan ƙungiyoyin addini za su ta bayyana, har ma ya ce za su kai 71, duk 70 na 'yan wuta ne, ɗaya ne kawai. Ƙungiyoyi za su ta fita. Ƙungiyoyin addini, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Ga suna ta bayyana. Kowa ya cike bunƙasa sai ya kafa ƙungiya, kowa ya ce bunƙasa sai ya kafa ƙungiya, ya zama shugabanta. Kowa ya cike bunƙasa sai ya kafa ƙungiya, yana ba da umarni ana bi, magoya bayansa. Ya daɗa raba kan al'umma don ya samu ɗan abin duniya. Magoya bayansa suna masa hidima, suna masa hidima. Malam ne ya ce, malam ne ya faɗa, malam ne ya ce, malam ne ya faɗa. Ko ya saba ma Allah za su bi shi akan haka. Ba sharrin ƙungiyoyin ba kenan. Sharrin ƙungiyoyin kenan. Suna ta fita, za su yi ta fita kuma. Za su ta fita. Ƙungiyan wane, ƙungiyan wane, ƙungiyan wane, ƙungiyan wane. Idan ƙungiyan an fitar da ita, ita ma ta bunƙasa sai wani ya sake fitar da tasa. Ta rarraba, rarraba. Addini ɗaya an kacancana shi, ya zama gutsu, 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 gutsu.
Allah ka raba mu da son shugabanci. Duk wanda aka jarrabe shi da son duniya da son shugabanci ya halaka. Hubbun ri'asa. Hubbun ri'asa, son shugabanci. Allah sauka. Kasratul ashrar. Kasratul ashrar. ‘Yan iska za su yi yawa, su za su mamaye ko'ina a duniya, masharranta. Yasa maza Allah ya ce, la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai majority mutane sun zama ‘yan iska, kowa masharranci ne, kowa ka taɓa sharri dai maka, kowa. Ta yanzu hanyar da aka kama kenan. Sharri yanzu har cikin malamai. Cikin malamai, sharri. Sharri. Allah. Akwai yanzu abubuwan da ake yi, wallahi na sharrace-sharrace, iyayenmu da kakanni wallahi ba san su ba. Wallahi ba san wannan sharrin ba. Wallahi ba sani ba. Yau da gobe kawai ta haifar da wannan sharri ɗin. Yanzu wannan kidnapping da ake yi, a kama mutum a ce sai an ba da kuɗi. Kakanninmu sun san da wannan? Wallahi ba sani ba. Wallahi ba sani ba. Wallahi ba san da wannan. Ba san da wannan ba. Sam, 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 sam. Irin 419 ɗin nan sun sani? Wallahi ba sani ba. Ba sani ba. Mutane ne adiyun. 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 Amma yanzu ina mutum zai zauna a ɗaki da kwamfutarsa, ya shiga nan, ya fita nan, ya hau wannan feji, ya wannan feji. Duk yana neman hanyar da ya cuta. Duk hanyar da bai cuta. Hanyar da bai cuta. To wannan duk alamun tashin kiyama ne. Ga wani abin da manzo Allah ya faɗa ya tabbata, zuhurul. Ga makaranta da yawa, ga malamai da yawa, amma ba su fahimci addinin ba. Alamun tashin kiyama ne. Za a yawan malamai, yawan makaranta, amma wa ya fahimci addinin? Ai manzo Allah ce za a ɗauke ilimi. Ya ce alamun tashin kiyama, raf'ul ilmi wa naz'ihi. Ɗauke shi, duk malamin da ya rasu ba za a samu irinsa ba kuma. Za a bar jahilai ne. A musu fatawa, su ba da amsa da jahilci, su ɓata su ɓatar. Ko ba shi ba ne? Allah shi ne. Duk malamin da ya rasu mai da kamansa wahala, duk malamin da ya rasu mai da kamansa wahala. Shi ne. Har wayi gari kuma malamai su ne jahilai. Anguwa kaza da malami, anguwa kaza da malami, amma matsala ɗaya ta addini, warware ta cikin ilimi da wahala. To alamun tashin kiyama ne. Na zuwal ilmi wa raf'ihi. Allah. Yawan rubutu. Ka shiga social media ka ga rubuce-rubuce, ka ga littattafai da ake ta wallafawa. Amma wasu littattafan shara ne, gara ma rashin samun su yafi. Allah, wasu littattafan matsala ne ma addini. Barna ce. Irin waɗannan littattafan ne har mutum ya je wai ya sa kuɗi wai ya saya. Ka saya, ka koyi me a ciki? Me za ka koya? Littafin Rasul Jarima. Wallahi, ni da na sayi wannan littafi, wallahi gara sayi tarihin Fir'auna. Na faɗa ai. Saboda duk tsiya in ka sayi tarihin Fir'auna za ka ga gwagwarmayar Annabi Musa. Ko da ba musulmi ne ko ya rubuta ya kaga gwagwarmayar Annabi Musa. Amma wannan me za ka saya, me yayi a ciki? Banda ƙarairayi da kambama, kambama ƙarya. Tana da ƙarya nau'i ne na addinin su. Muna da mahaddata kaza, muna da masu digiri kaza, muna kaza, muna da kaza, muna da kaza. Gwada kai. Gwada kai. Shi ne ka je ka saya? Me za ka saya ciki? To me za ka amfana? Me za ka amfana? Addini? Me za ka samu a ciki? Tarihin su Inyas? Na je Senegal, na yi almajiranci gidan Ibrahim Inyas, ya ce in je ni, duk abin da na faɗa ya yarda shi ya faɗa. Shi haka ya faɗa. Ya ce wai Inyas ya lamunce masa, duk abin da ya faɗa, Inyas ya yarda shi ya faɗa. Ya ba shi yarsa ya aura. Shi ne wato masoyin duniya, masoyin duniya, kai, kai, Allah karɓa. Kai. Ina wannan tafi ba su da magani da tafi sai ƙonawa ba, abin da ya kamata a bikin ƙona su shine kake saya da kuɗinka. Wallahi ni in ka ba littafin, wallahi ƙona shi zan yi.
Dan na san sharri ne cikin al'umma. Ƙarairayi ne kawai. Ɗaya a maida ta biyu, biyu a maida ta uku, 10 a maida ta 100, ban san su ba ne? Allah wadaran naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya gani gida ana lafta masa kaya. Littafin waɗannan ka saya, ka yaɗa shi, to za ka girbi abin da ka shuka, wallahi za ka girba. Man dalla ila alkhairi ka fa'ilihi, wa man dalla ila sharri ka fa'ilihi. Wanda ya yaɗa alheri akwai lada, wanda ya yaɗa sharri akwai zunubi. Akwai kowa zai shuki abin da ya zai girbi abin da ya shuka, kowa zai girba. Allah ya sauka. Yi mana yanzu a samu wani a cikin labirarin ka bar ma ɗanka. Ka san dai ba kai saka sai a al'umma ba kuma ka kai kofi gidanka ba. Kaga akwai cin amana. Dole ka je kofi a labirinka, dole kofi ko bar kofi ma 'ya'yanka. Littafin rasul jarima, tarihinsa dole ka bari. Kuma samun sa a gidanka wannan sharri ne. Me za ka karu addini? Mutum da shekarar 100 yana yaɗa sharri, yana yaɗa ƙarya, yana yaɗa bidi'a, yana batar da mutane. Shekara 100 cikin barna, banda kamba Shehu Tijjani da Ibrahim Yas ba abin da yake yi. Kullum maganan waliyai a bakinsa. Kullum fa maganan waliyai ne, ba maganan sahabbai ba. Da karamomi na ƙarya. Ko ba su ba ne? Su ne aka ji daɗi ka saya? Allah sauka. Allah sauka. Tazyinul masajid. Tazyin li masajid. Kawata masallatai alamun tashin kiyama ne. Ado ka gana kera masallaci hasumiya da gold da me da me. Je ka da masallacin Madara ga yadda aka ƙawata shi. Da na Makka yadda aka ƙawata shi. Malamai sun yi inkari, sun yi inkari, amma ina ba kawai ya zo ya buɗe baki galo yana kallo, hankalinsa ma bai jikin sallah, yana kallo abu da ke cikin masallaci. Alamun tashin kiyama ne duk waɗannan ƙawata masallaci. Masallaci ba irin wannan ƙawata shi abin nan. Wuri ne na ibada na kaskantar da kai, amma alamun tashin kiyama ta ƙawata masallaci. Yau har gasan ƙawata masallaci ake, ko ba gasa ake ba? To alamun tashin kiyama duk manzo Allah ya magana kan wannan ƙawata masallaci. Mutane suna fama da talauci, suna fama da mai, ana ta kashe kuɗi a masallaci.
Kansa da komai a rushe shi a sake.
Eh, da kyau da komai a rusa shi a sake wani. A rusa shi, saboda an samu kuɗi. Allah sauka. Allah sauka. An-naqsu fil mizan wal kasr fil mikyal. Tauye mudu alamun tashin kiyama, duk manzo Allah ya faɗa. Tauye mudu ta iske ne. Waye bai ga wannan? Je ka gidan mai ka gani. Je ka wajen ma'auna ka gani. Tauye mudu, tauye sikeli ya zama ruwan dare. Duk sharri ne da yake samu. Eh? Wurin yan awo. Wurin yan awo. Yan awo. Tauye mudu. Kaga a taƙaice da sauransu, duk waɗannan manzon Allah ya faɗe sama da shekara 1400, gashi zo sun tabbata, ba ma mai ja a kansu, ba ma mai musu, ko musulmi ko kafiri. To wannan me ya kamata mu yi? Mu yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne kawai, shi kenan, mu shika kawai. Duk wani mai kokonto ya cire, ana masa wahayi. Ni ba a mun, kai ba a maka, wancan ma ba a masa, amma shi ana masa wahayi. In na ya hasashe zai iya tabbata, zai iya bai tabbata ba, amma shi duk abin da manzon Allah ya faɗa haka yake. Akwai mai tambaya? Alaikum assalam.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Abubuwa da lissafo na wahayi da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Ƙalubale ne ga 'yan kwangila, 'yan ƙalaƙatu.
Eh. Yan Kalakato.
To kaga wannan duk a hadisi aka samo su.
Eh.
To su suka ce kawai da zallan Qur'ani da
Ha, yan Kalakato wani ai kafirai ne su kam. Ni ba na ta taso, wannan kafirai ne. Wanda ya ce bai yarda da hadisi magana manzo Allah ba, amma shi tasa a yadda da ita, wannan ai ba musulmi ba ne. Shi ya yarda ya fassara Qur'ani, ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi fahimtarsa, amma manzo Allah shi da ya zo ya jefa mana ne kawai ya tafi. Mu mu ji da shi. Ko ba ka dan mai tasiri suka faɗa ba? Shi ya zo mana kawai ce amun wayin Qur'ani, to gashi nan ku je ku ji da shi. Bai ce komai akai ba, in ji ƴan mai tatsi na fa. Amma muka manzo Allah mun yadda yayi bayanin wasu ayoyi, yayi fassarar su wa sahabbai, Ga suna a Buhari, ga su Muslim, ga Tirmidhi, duk ayoyi ya yi bayanin hukunce hukuncen su. Mu mun yarda da wannan. Amma shi dan Mai Tatsine bai yarda manzo Allah ya jawabi ba. To kaga wannan shi zaka saurare shi ka bata lokaci.
Mutane ma mabiyan ne ba su ba.
Eh.
Suna kwashe mutane da yawa.
A'a, duk wanda kaga dan Mai Tatsine ya ɗauke shi, dama wannan dibigegge ne. Bai san da yasa gaba ba addini. Amma wace dan Mai Tatsine har zai jaka da wace hujja, da wani dalili dan Mai Tatsine ya jaka? Ko Mai Tatsine da ya zo ya ɗiba, wasu ya ɗiba, jahilan gardawa ya ɗiba, wanda kafin ya zo dama ba su iya alola ba, ba su iya sallah ba, ba san kuma hadisin ba. To da ya ɗebe su kuma me ya toshi? Dama bai san hadisin ba, ba sa karanta shi. Dama gardantaka ta ƙare wajen karatun Qur'ani ne. Za da mu ne ta tadda mu je. Amma wani mutumi ne da aka shayar da shi sunna, yayi karatun hadisi irin su arba'una hadis duk ya karanta, irin su Bulugul Maram, irin su Riyadus Salihin da dai sauransu, ya karanta wannan, ka zo ka ce masa wai babu hadisi, ya saurare ka, ya saurare ka. Ta dama yan mai dama gardawa ya dinga ɗiba ya halakar da su. Dama ba abin da suka sani sai karatun baki kawai. Yake makaho da ya rasa idanu me ya ce? Yace da wari. To dama su ba su karanta hadisi. Yawa, ba su san daɗin sa ba. Allah ya sauwaka. Na'am, wani
Kan maganar
kan maganar
littafin da wannan bawan Allah ya saya.
Eh, littafin da wannan ya saya.
Naira miliyan 1.
Naira miliyan 1.
Ya yi magana cewa kan ya yi kara wa babansa ne saboda shi wannan abokin babansa ne.
Oh, ya yi kara wa babansa ko? Yanzu ne da yake neman siyasa ya zama babansa ko? Ko? Da kan ba babansa ba ne, yanzu ne ya zama babansa. Saboda yan ɗariƙun Gombe zai musu magana su zaɓe shi ko? Ko ba haka ba ne? Gombe akwai yan ɗariƙu. Da haka Rasul Jarima zai ji hankalinsu ya ce a wannan fa yanzu namu ne. Namu ne, ku zaɓe shi. Ko ba shi ba ne? Da haka ya zama babansa. Amma shekarun bacan ba babansa ba ne. Ko ziyara bai taɓa kai masa ba. Sai yanzu tukunna. La karɓa mu da son duniya da son muƙami. Amma zai haɗu da jarrabawa. Ah, ya haɗu da jarrabawa. Ya haɗu da jarrabawa. Yawa.
Akwai wanda bai wanda exercise book nasa wanda ya buga poster.
Eh.
Ba na buƙata.
An turo maka ko? Har ya buga poster.
Sai ba na buƙata.
A to dama me da ka yi da shi? Ana ga da postansa. Yawa. To ma ba ma lalacewa ba. Ɗan Rasul Jarima ba ya ta fitowa takara ba a nan Bauchi? Ya taɓa ci ko firamare? Don in kura tana maganin zawo ta yau kanta mana. Ai ɗansa da cikinsa ya fito. An dinga manna fastansa. Ko a firamare ya ce? Ya fito gwamna, ya fito sanata, ya fito me? Na'am. Dan ba ya fito sanata ba? Ya fito sanata, ya fito gwamna ma, kai shugaban ƙasa ma ya fito. Ni na gan ɓata lokaci ma ya magana kansa ma, na taɓa magana kansa ma. Waye zai zaɓe shi? Inda ya kai mu yi magana a kansa, da ya ji abin da muka ce. Amma na san hayaniya ne, hayaniyar banza ce kawai. Hayaniyar banza ce. Yasa ya yi ƙari a hayaniya. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan dangane da ƙungiyoyi.
Ƙungiyoyi.
Wallahi malam, ƙungiyoyin nan su yi hattara.
Ƙungiyoyi su yi hatara.
Saboda a yanayin yadda suke tafiyan su, in dai ba su canja ba, za su zo wallahi karanta ƙul huwallahu ahad ya zama malamin ƙungiya hatsari.
In dai ba su canja ba. Ya da yi kulu wallahu karanta ta zama masa hatsari kamar taya?
Ya ƙul huwallahu ya fassara cewar Allah shi kaɗai shine abin bauta, saboda mujamalar da suke tsakaninsu da 'yan bid'a yana yin yawa, kusancin yana ƙara kusanta. Don duk malaman da yanzu zaka duba gaske da tasiri a ko a social media, za ga malami ne wanda bai danganta kansa da ƙungiya. Saboda su duka kowa yana da ƙungiyarsa, bai tafiya da wajen tsanantawa a yi kaza a yi kaza.
A to. To, kowa dai ya ce zai bi son zuciyarsa, Sai ya ji da shi. Ai Allah da yana kallon zukatan mutane. Ya san abin da kowa yake tunani, yana kuma jin abin da kowa yake faɗa. Yawwa. Na'am, ana can.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah saka maka alkhairi.
Amin.
Wato malam, kamar yadda ka faɗa, wannan littafi na Ra'asul Jarima a cikin al'umma.
Eh.
Wato malam, gaskiya barna ne. Amfanin sa mu shine malam konawa. Akwai wani bawan Allah shekaran jiya kwana 2 da suka wuce.
Eh.
Yace ya samu littafin da ɗan ɗariƙa ne.
Eh.
Yace ya fara karanta littafin nan, yace ga su nan fa shi yana cikin ɗariƙa, amma bana wallahi yace a duniya, yace wallahi ya fara karanta, yace sun surutun ƙarere yake, yace wallahi shi ba kansa duniya ajewa ajewa.
To kun ji wani ya fara kalan littafin ya ga ƙarere ne kawai ajiye. Ah, to shi ma mai saya ɗin ai shi ma makarecin ne. Tafiya ne tadda mu je. Ma makarecin ne. In na ce zan gaya maka ƙarerayinsa a nan, dan irga maka ƙarerayin da ya yi, wasu hankali ma ba zai kama ba. Dan makareci ya sayi littafin makareci, ai ba abin mamaki ba ne. Wani, bismillah.
Tambaya na ƙarshe shine lokacin da yake karantarwa a nan yana hawa memberi yana kuka lokacin da ake crisis a garin Jos. Yanzu baya kuka saboda an riga da an
Wannan an riga an wuce.
riga da an barbare.
Ana wannan an riga an wuce. Dama da kuka. Mun ga guza bai wai mene kada. Shi kullu ko shi idan hawaye ne. Bismillah. Ya ma masa gira.
Wanda suke shi wannan wanda ya wanda littafin nan.
Wanda ya sayi littafi yana neman goyon bayan ɗan ɗariƙa.
Kuma yadda ya kamar Yahudawa suke.
Kamar Yahuda suke.
Ba ka koma cikin su.
In ba ka koma cikinsu ba. Walantar da ankal yahudu walan nasara ta tabi a shi yana ganin cewa ko bai zama ɗan ɗariƙa ba, idan ya ɗan yi mele garinsa ya ɗan karkata kamar za su ba shi goyon baya. Eh? A to. Shi ya wani tunani irin nasu, kasan kwa da irin nasu tunanin. Yana ganin ya ɗan halatta musu abubuwan da ake kyamansu da shi, da su ɗan sassauta masa. Haka yake gani. Ko yana ganin kamar Ahlus sunna kai ya gama samun su. Saboda ko ya faɗi magana da ya bata musu rai ma shi wannan ya san ba komai. Yanzu wancan ne yake so ya jawo. Ana fasa tunani. Nasa tunani ne irin nasa. Amma sai dai ɗan adam yana nasa, Allah na nasa kuma. Allah yana nasa. Awa, ba lalle ne hukuncin Allah ya dace da tunaninmu ba. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Game da maganar tauye mudu, Yawa akwai wani irin nau'in tauye mudu wanda ake yi ma 'yan ƙauye.
Tauye mudu. Nau'in tauye mudu wanda ake ma 'yan ƙauye.
Wanda in a ƙauye nake, ina a yankin Alƙaleri.
Eh.
To akwai masu sayan riɗi.
Tayin ma fa yayi kai. Dai ta wuce fa kai. A kai ne na ƙarshe a tam.
Akwai masu sayan riɗi.
Riɗi.
Suna tafiya irin kilo na wanda ake sa riɗi a kai.
Eh, ake sa kilo in aka je.
Idan aka je, idan aka sa riɗi a kai, wani lokaci kilo za a ga mutum kilon shi riɗin shi ya ja kilo kamar zai ja a kilo 10 haka.
In aka sa riɗin a kai. Kamar zai ja kilo 10.
Za a samu point kamar point 50 ko ko point 90 haka ba.
Kamar point 50 ko point 90, eh.
To ba su magana wannan.
Ba su magana haka ne.
Wanda ya ja za ga ya ja 10.99.
Haka ne, wannan point point ɗin ba saka.
Ka ga saura kaɗan ya cika mudu ɗaya kenan. To amma su ba ruwan yanka wannan.
A to na cuta ne. Wani na sani kai ko na sani ai na sani. To point ko da ɗaya ne dole ka kidan ya mutum da shi. In baka kidan ya ba ka tauye mudu kuma ran lahira za ka biya shi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, kama sabaqa al-bayanu anna aqidatana wa ibadatana wa ta'atana taktalifu an ghayrina, khususan ahli al-bid'ah. Hunaka khilafun shasi' wa khilafun kabir bainana wa bainahum.
Aqidatuna fillah annana la nushriku bihi shay'a, la nushriku bihi shay'a, wala nas'alu ghayra, wala natlubu al-ma'unata ghayra. Hajatuna aw hawaijuna narudduha ila Allah la ila ghairi. Na'buduhu wa nasta'inuhu wahda la sharika lah, khilafa ghayrina innahum yas'aluna unasan aw shuyukhan aw aqtab hajatihim inda quburihim. Hadhihi aqidatuhum, yas'aluna ghayra Allah wa yasta'inuna bihi wa yarudduna hawaijahum inda shuyukh, inda al-qabr. Hadha shirk, wa na'taqid man yaf'alu dhalika annahu kafir murtad an al-islam, la tanfa'uhu salatuhu wa la yanfa'uhu siyamu hatta ya'uda ila al-islam wa yantuq bi shahadatayn. Wa ta'atuna lillah wahda, la nuti'u ahadan kama nuti'u, hatta al-aba wal hukam wal ru'asa wal ulama wash shuyukh. Ta'atuna taktalif. Ta'atuna lillahi wa lirasuli amya wa ghayruhu la. La da'ata limakhluqin fi ma'siyati Allah. La nuti'u ahadan fi ma'siyati Allah, ayyan kana, mahama kana, la nuti'u. Innama da'atu fil ma'ruf, wal ma'ruf ma qala Allah wa qala rasuluhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, inna Allaha amarana an nusalli wa nusallim ala habibina wa nabiyyina salawatullahi wa salamuhu alayhi, haythu qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, marratan saniya, ibadatuna lillah taktalifu an ibadati ahli al-bid'ah, wa ibadatuna mawqufatun ala al-kitabi was sunnah, wa nahnu nutabbiqu hadhihi al-qa'ida. Wa ma hiya? Hiya al-aslu fil ibada at-tawaqquf, wal aslu fil ashya al-ibaha. Nahnu natawaqqaf an kulli ibadatin hatta ya'ti amrullah wa amru rasuluhu. Nahnu la nuqaddimu Allah wa la rasulahu, kama qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Taqdimu Allah wa rasulihi fasad wa fujur wa shirk wa bid'ah. Al-ibadatu la takunu ibadatan illa bi amrin min Allah wa bi amrin min ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Liza qala Sheikh Abdurrahman Al-Akhdar: la yahillu limukallafin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi, hatta ya'lama hukm Allah, ay amru Allah wa amru rasuluhu. Liza la na'budu Allah bil bid'i wala bil khurafat wala bil khuza'balat, innama na'buduhu bil yaqin Qala Allah, qala rasuluhu. Qala Allah, qala rasuluhu. Ma jaa anillah wa ma jaa anir rasul nahnu naqbiluhu wa narda bihi wa numathiluhu wa naqul sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Wa ma khalafa zalika narudduhu ala asasi, la naqbal wa la narda bihi wa la na'budu Allah bihi. Hadhihi aqidatuna, hadhihi aqidatuna. Allahumma izna bi izzati al-islam, akrimna bi karamati al-islam. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadaka as-salihin wa ansur ibadaka al-muttaqin. Aqim as-salat.